Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ina mika godiya ta ga duk al'ummar da suke bibiyan mu a wannan tasha ta Ansar Da'awatis Sunna. Muna godiya matuƙa sosai ga masu son ganin shirye-shiryen mu. Da zarar mun daura, ku danna mana subscribe, sannan ku danna kararrawa, shine zai ba ku damar muna ɗora shiri za ku gani. Sannan kuma ga masu son yin a musu hoto ko bidiyo, muna yi kamar wanda taro wanda ya shafi sauka ko kuma abu dai na taro dai na abin da ya shafi addinin musulunci, wannan duk muna yi. Sai ku tuntuɓi wannan lamba ga ta nan akan ga ta nan, sai ku domin neman ƙarin bayani sai ku kira.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الكلام كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya haɗa mu a daidai wannan lokaci domin gabatar da wannan muhadara mai albarka, kamar yadda sanarwa ta riga ta gabata, mai taken menene illolin bid'a, wanda wannan ita ce muhadara ta 13 wacce muke gabatarwa a jerin gwano na ɓangaren Asabar ɗin ƙarshen wata. Yau muna 6 ga watan Rabi'in al-Awwal, hijira ta 1447, wanda ya daidai da 30 ga watan 8, miladiya ta 2025, a wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa. Waye wannan ne? A wannan masallaci namu mai albarka na gidan ƙasa a unguwar Rijiyar Zaki a jihar Kano a Najeriya. Muhadarar mu ta ƙunshi abubuwa guda takwas insha Allahu. Idan Allah ya ba mu iko da dama za mu tattauna a kansu. Na farko, ta'ariful bid'a lugatan wa istilahan, ma'anar bid'a ɓangaren harshen Larabci da kuma wajen malamai, ma'ana a addinin Musulunci kenan. Sannan na biyu, za mu ji namazij, ma'ana namazij, wasu misalai ko samful na bid'o'i na zamani da ake aikatawa. Sannan abu na uku, zantukan malamai waɗanda suke ganin cewa bid'a dukkanin taɓata ne. Za mu ji maganganun malamai akan wannan insha Allahu. Sannan abu na huɗu, za mu ji hatsarin bid'a. Abu na biyar, nau'o'in bid'a. Abu na shida, dalilai da suke kaiwa ga bayyana bid'a ko kuma bid'a ta yaɗu a cikin mutane, wannan dalilai ne suke kawo haka. Abu na bakwai, hukuncin bid'a a cikin addini da dukkanin nau'o'inta baki ɗaya. Sannan abu na takwas shine illolin bid'a. To insha Allah za mu tattauna akan wannan abubuwa. Sannan manufa shine idan mutum ya samu abin da yake na kuskure ya gyara, shine amfanin ka ji kuskurenka.
Ba magana ka cire ka dage akan abin da kake aikatawa wanda kuskure ne. Yana da kyau idan ka samu kuskuren ka ka gyara shi, shine manufan. Abu na farko a cikin muhadarar mu shine ta'riful bid'a lughatan wa istilahan. Ma'anar bid'a ɓangaren a harshen Larabci da kuma wajen musulunci, a cikin addinin musulunci. Albid'atu fi lugha ma'khuza min al-bada' wa huwa iktira'un ala ghairi musabin sadiq. Wannan shine ake cewa bid'a, shine an ciro ta daga ba da ne, shine kirkirar wani abu wanda za a kirkire shi ba ka samu wani yayi irinsa kafin kai ba. Shine iktira'un ala ghairi musabin misalin sabiq. Ka kirkiri wani abu ba wani kwaikwaya ba, kai ka kirkiro shi, kai ka farar da shi, ba kwaikwayo kai ba. To a Larabci shine wannan. Shi yasa Allah yake cewa badi'us samawati wal ard fa iza qada amran fa inna ma yaqulu lahu kun fayakun. Kaga nan badi'us samawati wal ard ana nufin muktari'iha ala ghairi misabin sabiq. Allah shine ya kagi sammai, ya ma'ana ya halicce su ba tare da ya kwaikwayi wani ba. To shi yasa aka ce badi'u a nan din, wanda ya halitta ba tare da ya kwaikwaya ba ko ya kwafa a wajen wani. To shine mahaliccin sammai da ƙasa, wanda ya halicce su ba tare da wani ya gabace shi akan wannan halitta din ba. Sannan wata aya Allah yake cewa qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma adri ma yaf'alu bi wala bikum. Aka ce ka ce ba ni ne farko daga cikin annabawa ba, ana nufin ai ma kuntu awwalu man ja'a bi risalati min Allah ila al-ibadi, ba ni ne farkon wanda ya zo da saƙo daga Allah ba zuwa ga bayi. Kaga qul ma kuntu bid'an min ar-rusul, ba ni ne na farko ba, ba ni aka fara turowa ba daga cikin manzanni, kafin ni wasu sun zo da saƙon Allah zuwa ga bayi. Bal taqaddama ni kasirun min ar-rusul, sai dai cewa da yawa daga cikin manzanni sun gabace ni. Haka manzo Allah aka ce qul ma kuntu bid'an min ar-rusuli wa ma ajri ma yaf'alu bi wala bikum. To shine a nan ma'anar bid'a a taƙaice kenan a harshen Larabci. Ana cewa ibtada'a fulanun bid'a, ya'ani ibtada'a dariqatan lam yusbaq ilaiha. Shine ana cewa wane ya kirkiri wata bid'a, ana nufin ya kirkiri wata hanya wacce ba a rigaye shi zuwa gare ta ba, shi ya fara kirkirar ta, shi ya fara tsiro da ita. Wannan shine bid'a. Ya kamata a gane a harshen Larabci abin da ake nufi da albid'a kenan. To a ɓangaren musulunci, idan za a ba da tarihi guda uku a bisa misali zan baku, ko tarihi guda uku za a baku. Akwai tarifai da yawa na bid'a din, to amma guda uku sun isa misali. Na farko, hiya dariqatun muhdasa fi dini la asala laha fi shar'i wa inna ma hiya ibtira'un alai. Aka ce ita bid'a ita ce wata hanya da aka kirkire ta a cikin addini wace ba ta da asali a cikin shari'a. Kawai abin da aka yi shine an kirkiro ta ne. Wannan shine ta'arifi na farko. Ta'arifi na biyu, bid'a a ɓangaren addinin musulunci, kullu ibada a hadasa hannasu laysa laha aslun fil kitabi wala fi sunna wala fi amali al-khulafa'ir rashidina al-arba ar-rashidin. Shine dukkan wata ibada wacce mutane suka kirkire ta wacce ba ta da asali a cikin Qur'ani ko a cikin sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam ko a cikin ayyukan magabata, su ne khulafa'ir rashidin, kalifofi guda hudun nan shiryayyu. To duk abin da ya saba wanda ya zama bid'a kenan, baya Qur'ani, baya sunna, baya daga cikin aikin sahabbai, musamman khulafa'ir rashidin ɗin nan, kalifofi shiryayyu guda hudun nan, Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Usman, Sayyidina Ali. Inda addini ne za su riga ka yi, inda alkhairi ne ba za ka rigaye su ba, sun fi ka san Allah, sun fi ka san Annabi. To duk abin da kaga ba a ce Annabi yayi ba, sahabbai ba su ba, to nan ba addini ba ne. Inda alkhairi ne, law kana khairan ma sabaquna ilai, da za su riga ka.
Saboda haka wannan shine tarifi na biyu ɓangaren abin da ya shafi biɗa. Na uku aka ce ita albid'atu shine ta'arifu Shatibi. Shatibi ya bada ta'arifi na biɗa, yake cewa hiya dariqatun fid dini muqtari'a tudahi ash-shari'a yuqsadu biha ko yuqsadu bis-suluki alaiha at-taqarrub ila Allah ta'ala wal mubalaga fi ibadatihi. Wannan shine ta'arifin Shatibi. Yake cewa ita biɗa ita ce wata hanya a cikin addini wacce ake kirkirarta, wacce take kama da addini, tudahi ash-shari'a, tana kama da addini, ana nufatar me wajen binta neman kusancin Allah da kuma kaiwa matuƙa a cikin bautar Allah ɗin. To yawanci wanda yake biɗa dama yana ganin cewa shi addini yake, lada ma zai samu. Saboda haka kaga ya ba da ta'arifi mai kyau cewa ita biɗa ita ce duk wata hanya da mutum zai kirkiro a cikin addini, wani abu da mutum zai kirkiro shi a cikin addini wanda ya kama da addini, ya yi kama da addini, wanda yake yin sa yana yake bin wannan din a manufarsa shine ya nemi kusancin Allah ya samu lada, sannan kuma ya kai matuƙa wajen bauta Allah subhanahu wataala. An gane ko? Wannan shine a taƙaice ta'arifin biɗa. A taƙaice shine duk abin da bai zo a cikin Qur'ani ko sunna ba ko aikin sahabbai, wannan ba addini ba ne, ya zama biɗa. Duk wanda zai yi shi a yanzu sai dai ya ɗauki alhaki ma, ba zai samu lada ba. Duk abin da baya cikin Qur'ani ko sunna ko aikin sahabbai, wannan shine addini. Inda addini ne su za su riga ka yi, amma da yake ba addini ba ne to ba san shi ma ba su yi shi ba. Ko menene sai ka auna a cikin abin da ya shafi addini fa ake magana biɗa a ɓangaren addini. Abin da za ka yi shi don ka samu lada dan neman kusancin Allah, wanda Allah bai ce ka yi ba, annabi bai koya ma ba, in kai wannan ba za a karɓe shi ba, biɗa ne. Amma ɓangaren abin da ya shafi rayuwa na ci gaba da kamar a samu mota da ba ita, babur ko waya da jirgi da sauransu, wannan ci gaban rayuwa ne, yana shiga ƙarƙashin inda Allah yake cewa ya khluqu ma la ta'lamun. Allah yana halittar abin da ma ba ku sani ba, gobe ma wani sabon abin ne zai fito. Saboda haka yana cikin wa ya khluqu ma la ta'lamun. Sabon abu zai iya fitowa na rayuwa dan mai ku yi rayuwa da shi, a sauƙaƙa muku rayuwa. Biɗa ba ta shiga cikin al'ada da kuma abin da ya shafi kai a rayuwa ta mutane, tana shiga cikin addini. Duk abin da mutum zai aikata shi da niyyar neman kusancin Allah, sabuwar ibada ce wacce ba a same ta manzo Allah ya koyar ba, domin an ce wa ma'alar rasuli illal balagul mubin. Manzo Allah ba abin da yake kansa face isar da me sako mabayyani, kuma ya isar din a hajjin ban kwana ya ce hala hal ballagtu hal ballagtu hal ballagtu, na isar da sako, na isar da sako. Sahabbai suka ce ta isar. Ya ce ya Allah ka shaida, al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dinan. Allah ya ce a yau aka cika muku addini, aka rabe muku addinin musulunci a matsayin addini. Dan haka duk wani abu da zai zo bayan manzon Allah ya bar duniya, wannan ba addini ba ne, ya zama biɗa kenan. An gane ko? To sai na mazuci wasu sample na bidi'o'i a zamanance za mu dan ba da su a taƙaice. Na farko akwai itifalu bi mauludin nabi sallallahu alaihi wasallam, shine mauludin annabi sallallahu alaihi wasallam, shi ma yana daga cikin biɗa wacce aka kirkiro ta, wanda annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, atba'u tabi'in ba su yi ba. Saboda haka da addini ne su za su fara shi. Saboda haka ba taɓa rawaitowa an ce annabi ya yi maulidin haihuwarsa, ko bayan ya bar duniya a ce wani sahabi ya tara sahabbai an ce yau za a tuna da ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka ya taho, za mu ji asalin daga inda ya fara shi mauludin. Wannan biɗa ne, duk kuma wanda ya ce wanda baya maulidin annabi baya san annabi, to wannan ƙarya ne, zalunci ne. Saboda an ka ce duk wanda baya maulidi baya san annabi, to sahabbai suna ciki, domin ba su ba, ba su san shi ba. Saboda haka wannan zalunci ne, ƙarya ne, ba daidai ba ne. Duk wanda zaka ce wai saboda baya maulidin annabi ba masoyin annabi ba ne, ƙarya kake. Ya fi kama san annabi sallallahu alaihi wasallam. Ita shi maulidi ba wai shi yake nuna soyayyar manzo Allah, hasali ma mai saba wa annabin ne. Daga ciki akwai bawan Allah Sheikh Salih bin Fauzan al-Fauzan ya rubuta littafi, wanda littafi ne mai kyau akan albid'atu Ta'rifuha, anwa'uha, ahkamuha, wanda yana da kyau a karanta shi. Daga ciki sai ke cewa al-ihtifalu bi munasabatil mauludin nabi ko annabawi fi rabi'in al-awwal, wa min hadha at-tashabbu bin nasara. Yace shi maulidi yana nuna cewa kwaikwayo ne da nasara fi amalin ma yusamma bil ihtifali bi mauludin nabi, a cikin mai taro wanda ake kiransa da cewa mauludin annabi. Saboda haka sai ya ce ya hatafilu jahalatal muslimin aw ulama adallun fi rabi'in al-awwal fi kulli sana bi munasabati mauludin rasuli Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Yace zaka ga jahilan musulmai ko malamai batattu a cikin watan rabi'in al-awwal a kowace shekara suna taruwa wai da munasaba mauludin manzon Allah ko sallallahu alaihi wasallam. Fa minhum may yuqimu hadha al-ihtifal fil masajid. Yace daga cikin su akwai wanda suke gabatar da wannan maulidi a masallaci. Wa minhum may yuqimuhu fil buyuti aw al-amkina al-mu'adda lizalik. Yace daga cikin su akwai wanda suke gabatarwa a gidaje ko wajajen da aka tanada don yin haka. Wa yahduruhu jami'u ko jumu'un kathira min dahama'il nasi wa awamihim ya'maluna zalika tashabbuhan bin nasara mana fi ibtida'ihim al-ihtifal bi mauludi Isa alaihi salam. Yace zaka ga mutane ga magaran mutane suna halattar wannan maulid, suna zuwa, wanda kuma shi wannan koyi ne da nasara da suke wa annabi Isa alaihi salam. Wal galif anna hadha al-ihtifal alawa ala kaunihi bid'a wa tashabbuhan bin nasara la yakhlu min wujud ash-shirkiyat wal munkarat ka inshad al-qasa'id allati fiha al-ghulub fi haqqi rasuli sallallahu alaihi wasallam. Yace saboda haka shi wannan maulidi din ya kasance koyi ne da nasara, domin su suke wa Isa alaihi salam. Kuma da wahala ya ce a cikin maulidin a ce ya wofinta ba a samu abin da yake mai sa shirka ba, kala kala shirka, sannan kuma da abin da yake munkarat, abubuwan ƙi, kamar misali rera waƙoƙi wanda a cikinsu akwai guluwi ga haƙƙin annabi sallallahu alaihi wasallam, ila darajatin ila du'a'ihi min dunillah wal istighasati bihi. Yace a cikin guluwin da za a yi a wannan waje takan iya kaiwa a ɗaga darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har zuwa ga a roƙe shi saɓanin Allah, a nemi agajinsa ba Allah ba. Wa qad nahan nabiyyu anil guluwi fi madahihi, kuma manzon Allah yayi hani akan me guluwi a cikin me yabansa. Yace la tadruni kama a taratin nasara ibn Maryam, inna ma ana abduhu faqulu Abdullahi wa rasul. Kada ku kurzuzuta ni, kanka ma'ana kan ku kai ni matsayi, ma'ana ku wuce iyaka kamar yanda nasara suka yi wa Ibn Maryam, Isa dan Maryam kenan. Kadai abin da za ku faɗa ku ce ni bawan Allah ne kuma manzon sa ne. Saboda haka itrahi shine ƙetare iyaka da guluwi a cikin yaban annabi sallallahu alaihi wasallam. To malam a cikin littafin sai yake cewa wa qulna innahu bid'a li'annahu la asala lahu fil kitabi was sunnah wa amalu salafi wa amalu salafi salih wal qurun al mufaddala. Yace muka ce shi maulidi bid'a ne, ba shi da asali a cikin alqur'ani ko sunna ko aikin magabata na ƙwarai ko karnunnuka na falalan nan da manzo Allah ya ce khairul quruni qarni summa allazina yalunahum summa allazina yalunahum, sahabbai, tabi'ai, atba'ut tabi, ba a taɓa rawaitowa ba a samu wasu daga cikin sun yi ba. Kaga da alkhairi ne za su rigaye ka, sun fi ka san annabi, sun fi ka sanin addini. Saboda haka da alkhairi ne da addini su za su fara yi. Wa inna ma hadasa muta'akkiran ba'da al-qarn ar-rabi' al-hijri ahadasahu al-fatimiyun ash-shi'a. Yace kadai shi maulidi ya zo daga baya ne, an farar da shi ne a ƙarshe ƙarshen ƙarni na huɗu, ƙarni na huɗu bayan hijira kenan, hijiriya, wanda fatimiyuna su suka farar da shi, yan shi'a kenan su suka fara yi. Al-imamu Abu Hafs Tajuddin Al-Fakihani yake cewa amma ba'du faqad takarrara su'alu jama'a min al-mubarikin.
An al-ijtima'i allazi ya'maluhu ba'd an-nas fi shahr Rabi'il Awwal wa yusammunahu al-maulud. Shi wannan bawan Allah yake cewa tambaya tana ta maimaituwa, tana ta maimaituwa daga 'yan uwa da suke tambaya akan taron da mutane suke a watan Rabi'ul Awwal wanda ake kiransa Maulidi. Hal lahu aslun fi din? Shin yana da asali a cikin addini? Wa qasadu al-jawab an zalika mubayyana sunna. So saboda haka sai suka ce, yake cewa wal idahu an muayyana kenan ko? To sai ya ce suka buƙaci a ba su amsa akan wannan hukuncin, yana da asali ko ba addini ba ne. To sai ya ce wa billahi tawfiq, la a'lamu li hadha al-mawlud asalan fil kitabi wala fi sunna. Yace Allah shi yake datarwa, ban san wani asali a cikin Alqur'ani ko sunna ba na wannan maulidi. Ba wata aya da ta magana karara sariha ko hadisi karara da ya zo ya bayyana. Wala yunqalu amaluhu an ahadin min ulama'il a'imma allazina hum alqudwa fi din. Yace sannan ba a rawaito daga ɗaya daga cikin malamai jagorori waɗanda su ne abun koyi a cikin addini ba, almutamassikuna bi atharil mutaqaddimin, wanda suke riko da ne hanya ta wanda suka gabata, su ne tun daga sahabbai, khulafa'ir rashidin da qurunul mufaddala, tabi'ai, sahabbai, tabi'ai, atba'ut tabi'in, haka zo su har su wannan shugabannin mazhabobi ɗin nan guda huɗu ba su san shi ba, ba su yi shi ba. Imam Malik, Imam Ahmad Hanbal da waye da sauran Shafi'i duk ba su yi ba. Bal bid'atun ahdathaha al-battalun wa shahawatu nafsin igtana biha al-akalun. Saboda haka sai yake cewa wannan bid'a ce, saboda haka ba addini ba ne. Shi ma yana daga cikin babban bid'a da mutane suke yi, kuma ba ma'auni ba ne da zaka ce wanda baya yi baya san annabi. Wannan zalunci ne, ƙarya ne. Ka taɓa sahabbai, ka taɓa tabi'ai, ka taɓa atba'u tabi'in, domin ba su ba, ka ci mutuncin su. Duk wanda ya faɗi wannan, in dai zaka je ka yi kawai, amma ba za ka ce wai duk wanda baya yi baya san annabi ba. Wa qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake cewa haka abin da mutane suka farar da shi, abin da yake kama da abin da Nasara suka aikata a cikin miladi Isa kenan, tunawa da haihuwar Annabi Isa, ai suna yi su Nasara. Yace shi dai wannan maulidi, inji Ibn Taymiyyah, ko dai ya zamto saboda soyayya annabi ake yi da girmama shi saboda haihuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka sai mutane suka riƙe shi a matsayin idi wanda ake yi duk shekara. Al'id shine abin da ake maimaita shi bayan shekara a sake, wata shekara a sake. Saboda haka sai yake cewa tare da mai sabanin mutane a cikin wannan maulidin, daga cikinsu akwai wanda yana aikatawa, amma sai yake cewa fa inna hadha lam yaf'alhu salaf, kamar yadda muka ji a baya cewa wasu a masallaci suke, wasu taro suke a sa rumfuna da sauransu a yi, wasu a gidaje, wasu a waye. Yace to shine yake cewa da sabanin mutane, amma salaf fa ba su ba, magabata ba su ba, inji Ibnu Taymiya. Walau kana hadha khairan mahadan aw rajihan lakana salafu ahqqu bihi minna. Ya gama magana, ya ce wannan da ya kasance alkhairi ne tsantsa, abin da yake da ranjaye, to lalle da magabata su suka fi cancanta da yin safiya da mu, su za su fara. Fa innahum kanu ashaddu mahabbatan lin nabi sallallahu alaihi wasallam wa ta'ziman lahu minna wa hum ala alkhairi ahras. Yace domin su sahabbai su ne mafi tsananin san Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma sun fi kowa girmama Annabi fiye da mu, sannan sun fi kowa kwaɗayin alkhairi, sun fi mu kwaɗayin alkhairi. Ba wani wanda yake da kokwanto akan cewa sahabbai sun fi kowa san Annabi, ko ba wanda yake kokwanto akan wannan. Saboda haka kaga ashe sun fi ka san Annabi, sun fi ka girmama Annabi, sun fi ka daraja, sun fi ka saboda mai sun yi zamani da Annabi. Annabi ya ce su ne mafi alkhairin mutane, mafi alkhairin zamani wanda nake cikinsa da sahabbai. Saboda haka to sai yake cewa sun fi ka tsananin sa Annabi da girmama shi, sun fi ka kwaɗayin alkhairi.
Wa inna ma kana mahabbatuhu wa ta'zimuhu fi mutaba'atihi wa ta'atihi wa ittiba'i amrihi wa ihya'i sunnatihi batinan wa zahira. Yake ta kadai soyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tana cikin mai soyayyarsa da girmama shi da bin sa da yi masa biyayya da bin umarninsa da rayar da sunnarsa a zahiri da baɗini. Wa nashru ma bu'isa bihi, da kuma yada abin da aka yi shi da shi, shi manzon Allah kenan sallallahu alaihi wasallam. Wal jihad ala zalika bil qalbi wal yadi wal lisan, da kuma jihadi akan hakan da zuciya da hannu da harshe. Fa inna hadhihi tariqatu sabiqin al awwalina min al muhajirina wal ansar wallazina taba'uhum bi ihsanin intaha. To da ake ce wannan ita ce hanyar magabata na farko daga cikin muhajirai da nasara, wannan kai ansar kai mutanen Madina, da wanda suka biyo bayansu da kyautatawa kamar yadda ya faɗa a cikin Iktida'us Siratal Mustaqim. Saboda haka wannan shine a taƙaice. An wallafa littafai da yawa a wannan ɓangare. Za mu in a lokaci ya ba mu dama insha Allah za mu ba da references wanda mutum ya kamata ya je karanta musamman akan bidi'a din. To wannan dai a taƙaice daga cikin babban bidi'a da take damun mutane ita ce wannan. Na farko, a kamar yadda na faɗa, shine al-itifalu bi mauludin nabawi. Saboda haka wannan shine na farko. Sannan abu na biyu daga cikin samfur na bid'a, bid'a tana kasancewa a ɓangaren ibada da kuma ɓangaren na farko za mu fara ɗaukar bid'a da take ɓangaren abin da ya shafi ibadat da kuma neman kusanci zuwa ga Allah maɗaukin sarki, kamar yadda ake aikatawa a watan Rajab, a ce akwai azumin tsofaffi ko da sallar tsofaffi. Duk wannan bid'a ne, bai tabbata daga manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam azumin tsofaffi ko umara ta Rajab ga yin azumi da kuma keɓance nisfu Sha'aban da yin azumi da ƙiyamun laili. Wannan ita ce fa bid'a ta bauta da ake a cikin ibadu. Wannan bai zo daga addini ba, bai zo a cikin addini, manzo Allah bai karanta ba. Ya kamata ka gane cewa ita bid'a ko da addini ne, idan ka zo ka kirkire shi, misali sallah, sallah addini ce, ta zo a addini ko manzo Allah ya koyar da nafila. To amma sai ka ware wani lokaci da adadi, ka ce duk kullun da safe, kullun da safe sai na yi raka'a huɗu misali, ƙarfe 9, ka ware lokaci. Kaga wannan ware lokacin da kai da ware adadin da kai, kana buƙatar ka kawo dalili, ka yi bid'a a wannan ɓangaren. Ita ibada ko da ta yi kama ko akwai ta a cikin addini, amma sifar gabatar da ita sai ka kawo, ka ware lokaci, ka sa adadi. To ina ka samu wannan ware lokacin? Lallai lallai sai ƙarfe 9 ko ƙarfe 10? Ka dinga caccanza mana, shine ba zai zama bid'a ba. Da ware adadin da ware lokacin shine ake buƙatar dalili. An gane? To wannan shine irin wannan misalin da aka bayar. Sannan daga cikin misalan bid'a, ku saurara, ku ba faɗi ko? Daga cikin misalan bid'a shine akwai addu'a'ul jama'i inda alqabar, wanda kusan mutane ba sa ganewa ko, shine addu'a ta gaba ɗaya a lokacin da aka binne mamaci. Wannan bid'a ne. In an binne mamaci a ci salati 10 ga annabi, kul walla qafa uku, kaza kaza, wannan maza labi wannan ba, sahabbai ba su ba. Mutane su ji tsoron Allah su daina, ba sunna ba ne, bid'a ne, ya saba addini, ya saba karanta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah aka binne mamaci sai ya juyo ya ce istaghfiru li akikum fa innahu al'ana yus'al, ku nema wa dan uwanku mamaci, yanzu ana tambayarsa. Ba bai ce kul wallahu ba ko falaki da nasi waye da sauransu. Al'ada ce ta mutane, ya kamata a daina, a waye, a ɗauki sunna. Babu wannan. Yana daga cikin bidiyoyin da mutane suke idan an binne mamaci a masa addu'a jama'iyya ta gaba ɗaya. A sunna shine a yi addu'a, kowa ya masa addu'a gwargwadon abin da zai iya masa, ko da Hausa ko da Larabci ko da menene ko da wanne yare ne, Allah yana jin kowanne yare, kai masa addu'a. An gane ko? Shi ma wannan yana daga cikin bid'a da ake yi lokacin binne mamaci. Idan aka binne shi a wannan addu'a ɗan ta gaba ɗaya, ko kuma idan ana tafiya a dinga zikiri la ilaha illallah Muhammadu rasulullah, wani yana faɗa yana bayarwa a kai, yana cikin bidiyoyin da mutane suka kirkire su, ma anzalallahu bi hannun sultan, manzo Allah bai ba, kuma Duk wani musulmi na ƙwarai mai imani baya farar da addini a karan kansa, sai dai ya koyi na manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Ai an yi mutuwa a zamanin manzan Allah, ba ɗaya ba, ba biyu ba, ya yi wa gawa sallah, ya je jana'iza, ya je ta'aziyya, wani iri yayi, me ya je, wace iri yayi. To shi ma ya kamata a gane wajen zuwa ta'aziyya, shi ma duk wannan ba sai wani kulu wallahu kafa uku wai wai da sauransu. A je a inna lillahi ma akaza wa lahu ma ata wa kullu shay'in indahu bi ajalin musamma faltasbir wal tatasib. Kai musu addu'a, wana ya mutu, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa ya huta, Allah shikenan. Wani in ka tashi sai a ce kaman baka addu'a ba, wasu haka suke gani. In ka je makabarta aka ce to an yi mutuwa, ko in ba a yi salati 10 ga annabi kuluwa na kafa uku ba, wasu sai su ga kaman ba addu'a akai, kuma an masa addu'a. Idan ka karanta qul huwallahu kafa uku da falaki da nasi, to baka yi masa addu'a ba mamacin, me kace? Ka karanta Qur'ani ne, baka nema masa rahama ba, baka ce Allah ya ji kansa ba, Allah ya masa rahama ba. Kuma duk abinda za ka yi na addini dole sai ya dace da abubuwa guda biyu, dan Allah ka yi shi da kuma koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine za a karɓa. Idan ya saba ɗaya ba za a taɓa karɓa sa, sai ka yi dan Allah kuma ya dace da koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya manzon Allah ya binne mamaci, ya sai sallan mamaci, ya yi ta'aziyya, ya yi ɗaura aure da sauransu. An gane ko? Wannan shi ma yana daga ciki. Sannan addu'a alal mait aw sadaqa ba'da salasat ayyam aw sab'a aw arba'in aw sana. Sannan daga cikin bidiyoyin da mutane suke yi shine sadaka ta uku. Idan aka yi mutuwa, sadaka uku, sadaka bakwai, sadaka arba'in, bai zo a cikin musulunci ba. Wahal da kai ne, saɓawa shari'a ne. Manzo Allah bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, bai koyar da wannan ba. A ce sai an yi waina, an yi waye, an yi waye da sauran, don wahal da mutane. Shi yasa ake shan wahala. Duk abin da ba addini ba ne sai an sha wahala a cikin sa. Saboda haka ana yi a daina, al'ada ce, ba addini ba ne, ba a samu annabi yayi ba. Kuma inda alkhairi ne shi zai fara yi, sahabbansa za su yi. Saboda haka sadaka uku, sadaka bakwai, sadaka 40, sadaka shekara, sadaka waye, duk babu shi. Al'ada ce, bid'a ce ta mutane da wahal da kai. Maimakon mamatan ko mamatan a masa addu'a, ko kuma a'a su wanda suke iyalan mamatan a ɗibi abu a kai musu, a yi musu kyauta, a kai musu abinci da sauransu da waye, a su za su dafa su fito muku da shi. Ranar da aka yi mutuwa a ce an dafa abinci an fito da shi. Wasu malamai suka ce yana daga cikin liyaha ma a dafa abinci a fito da shi bayan an yi mutuwa, yana daga cikin irin kukan kera ɗin nan da aka yi magana. A daddafa abinci a maimakon a dafa a kai musu gidan mutuwa, shi ne sunna, ba a dafo a fito da shi ba. To yana daga cikin bidiyoyin da mutane a ji tsoron Allah a daina, a ji tsoron Allah a daina. Sadaka uku, sadaka bakwai, sadaka 40, sadaka shekara ba addini ba da bid'a ne, shi ma yana daga ciki. Sannan daga cikin misalan bid'a akwai addu'a ta gaba ɗaya bayan sallar farilla. Shine aka idar da sallar farilla da aka ce fa iza faragta fansabu, kamar da suke fassara ayan, aka gama sai ne ce salati 10 ga ne kul wallahu kafa uku ko, shi ma ba suna ba ne, bid'a ne. A sunna idan an idar da sallah azhar ko la'asar ko magariba ko isha'i, shikenan kowa sai azkar ɗinsa. Ma'aunin fa shi ne manzo Allah fa sallallahu alaihi da sahabbai su ya suka yi da manzo Allah ya dada sallah, an taɓa rawaitowa ya ce ku ce ku yi salati 10 ga annabi kul wallahu kafa? Haka babu, sai san zuciya kawai. Amma babu wannan. Kowa ya yi zikirinsa, ya azkar ɗinsa wanda zai yi, ya yi kaza, ya yi adadi 33, wani goma goma zai yi, in ya gama ya tafiyarsa. Wannan fa shi ne sunna fa. Amma a taru a ce ku yi kawo kaza, ku karanta kaza, ku kawo kaza, ku karanta kaza, san zuciya ne, ba sunna ba ne. An gane ko? To daga cikin misalan bid'o'i shine iktira'u ibada bi niyyati taqarrub ila Allah. Shine mutum ya kirkiro wata ibada ko menene, ko sallah ne, ko azumi ne, ko sadaka ne, duk wata ibada dai wacce ba a manzo Allah bai koyar ba, manzo Allah bai karanta ba, da niyyar neman kusanci ga Allah, an ka yi wannan, saboda haka wannan bid'a ne. Saboda haka komai a cikin musulunci an koya ma sallah, an koya ma azumi, an koya ma zakka, an koya ma azkar, duk akwai su. Duk wanda yake kawo wata bid'a yana kishiyantar abin da manzo Allah ya zo da shi, yana ganin cewa nasa ya fi na annabi kenan. Addu'a akwai ta shiga masallaci, akwai ta fita masallaci, akwai shiga gida, akwai fita.
A kwanciya bacci, sallah ga annabi yanda annabi ya koya maka, azkar ga yanda annabi ya koya maka. Idan ka kawo wani, kana kishiyantar na annabi kenan sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka a taƙaice misalan bidiyoyin da yawa. Akwai Ahkamul Jana'iz na Albani, yana da kyau a karanta shi, wanda ya yi magana akan musamman ɓangaren abin da ya shafi a bidiyoyin da ake yi ɓangaren mutuwa da kuma jiyan mamaci ko wanda yake mara lafiya. Domin ka san ita musiba in ta zo mutane suna ɗimaucewa a wannan lokaci, sai su abin da suka ya saba wa shari'a ma, saboda mutum yana cikin damuwa da baƙin ciki. Ka ɗimauce, abu shari'a. Duk damuwar da ake ciki, duk baƙin cikin da ake ciki, kada a kauce wa shari'a. Wannan ba zai bayar da cewa a saba addini ba saboda dalilin baƙin ciki. An gane ko? To a taƙaice dai, ala ai hal, ita bid'a shine duk abin da bai zo a Qur'ani ko sunna ko aikin sahabbai ba. Za mu tafi abu na uku a taƙaice cikin muhadarar mu, shine zantukan malamai waɗanda suke ganin cewa dukkanin bid'a ɓata ce, dukkanin bid'a ɓata ce. Akwai Ibnu Umar, sayyidina Ibnu Umar, sahabin Annabi sallallahu alaihi wa sallam, yake cewa kullu bid'a dalala wa in ra'aha annasu hasana. Wannan fa sahabin Annabi ne fa sallallahu alaihi wasallam, Ibnu Umar, wanda ana masa laƙabi da mi wanda yake masoyan Annabi, bai bin sunnan Annabi. Duk abin da Annabi ya sai yayi ƙoƙarin kwatanta, ya fi ka san Annabi, ya fi ka kwatanta sunnan Annabi. Akwai wajen da aka ce Annabi da ya zo sai da ya tsugunna, dan bishiya ce ma ta sa, sai da ya tsugunna sannan ya wuce, sai dai ya kama ruwa da sauransu. Ibnu Umar har bayan an sake wannan, an sare bishiya, an yi wa, in ya zo wajen sai ya durƙusa, saboda mai yana tuno yanda yake koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam a aikace sai sun yi. Yace lokacin da ya zo, Abi Hurairah yake cewa zai lokacin da ya zo wajen Hajar al-Aswad, ya ce lalle na san kai dutse ne, baka cutarwa, baka amfanarwa, ba dan Annabi na ga ya sumbance ka ba da ba zai sumbance ka. Haka sahabbai suke. Ibnu Umar ya ce dukkanin biɗa bata ce baki ɗayanta, ko da mutane suna ganin mai kyau ce. Haka Ibnu Umar ya ce. Sannan akwai magana Imamu Malik radiyallahu an, yake cewa man ibtada'a bid'atan fil islam yaraha hasana faqad za'ama anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam kana risala, li anna Allah yaqulu al yawma akmaltu lakum dinakum. Wannan shine magana Imamu Malik, yake cewa duk wanda ya kirkiro wata biɗa a cikin musulunci yana ganin abu ne mai kyau, to lallai yana da cewa manzon Allah sai ya ha'inci saƙon Allah. Haka Imam Malik, duk wanda ya kawo ya kirkiro wani abu a cikin addinin musulunci yana ganin abu ne mai kyau, to yana ganin ashe manzon Allah ya ha'inci wani abu mai kyau da bai kawo shi ba, shi yasa sai shi ya gano yanzu ya kirkiro ya kawo. To haka Imam Malik ya ce duk wanda ya kirkiro wata biɗa a cikin musulunci yana ganin wannan abu ne mai kyau, to a riyawarsa ya riya cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ha'inci saƙon da Allah ya turo shi. Sannan akwai magana Abdullahi bin Mas'ud radiyallahu anhu yake cewa ittabi'u wa la tabtadi'u faqad kufitu kullu bid'atin dalala. Yake cewa ku bi sunna kada ku yi biɗa, domin an isa muku wannan ya ishe ku. Dukkanin biɗa bata ce, to da haka ba wata biɗa hasana da biɗa qabiha, kullu bid'atin dalala, dukkan biɗa ce bata ce kuma ba abu ne mai kyau ba. Dai a cikin addini ne abin da za a kawo shi da niyyar a samu lada, da niyyar a bauta wa Allah, wanda Allah bai turo manzo Allah ya faɗa, wanda manzo Allah bai aikata ba, to lallai akwai hatsari a cikin wannan. Malamai suna sanya daga cikin bayan shirka abin da yake biyo mataki na biyu ita ce biɗa, saboda hatsarinta da girmanta a cikin addini. Bayan shirka da Allah, mataki na biyu a sabo shine shirka, sannan ka bayar su biyo baya. Biɗa ita ce ta biyu, sannan ka bayar. Saboda shi ma abocin biɗa yana ganin addini yake, da wahala ya tuba sai wanda Allah ya shirye da shi. Amma mai kabari ya san sako yake, kamar mai shan giya ko mai zina, ai ya san sako yake, wata ran zai tuba, yana ganin cewa lallai ba abu mai kyau yake yi ba. Amma shi biɗa da riga addini yake ne, yana ganin cewa a wani abu da yake aikatawa Yana ganin ma lada zai samu, addini yake yi, yana kafafa, yana alfahari da shi. To ta yaya zaka zo ka ce daina? Hadarul biɗa, abu na huɗu, hatsarin biɗa a musulunci. Daga cikin hatsarin biɗa a cikin musulunci shine ita biɗa hatsarinta yana da yawa a cikin musulunci, kuma tana kaiwa zuwa ga a kashe sunna. Daga cikin abu na farko hatsarinta shine kashe sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Yayin da bid'o'i suka yawaita a cikin mutane, to sai a yi ta ƙoƙarin rusa sunna Annabi ma, a manta ta, duk a kashe ta daga cikin zukatan mutane. Wani ma bai san asalin sunnar ba, an ɗora shi akan biɗa ne, an kashe sunnar. To daga cikin haɗarinta shine wannan kashe sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam. Daga cikin hatsarin biɗa shine rarrabuwa da saɓani. Rarrabuwar musulmai kansu ba zai taɓa haɗuwa ba in dai ba akan sunna ba. Kitabu wa sunna shi ke haɗa al'umma, amma duk wanda zai kama ƙungiya kaza da ƙungiya kaza, ba za a taɓa samun haɗin kai ba. Domin kulli hizbin bima ladayhi farihun, ko aka ce kowace ƙungiya da abin da yake nasu ke farin ciki, na suna ganin nasu shine daidai, wanda baya cikin su, baya tare da su, suna ganin a ɓata yake, ba daidai yake ba. To daga cikin illar biɗa da hatsarinta shine rarrabuwa kan al'umma da kuma samun saɓanin al'umma. Ba za a taɓa haɗuwa ba, saboda wannan ya zo biɗa kaza, yana ganin shi ya kamata a yi kaza a wannan biɗa ɗin, wani kuma sai ya zo ya mata kwaskwarima, ya ce ai ba haka ya kamata a yi, saboda ba addini ba ne. Sallah azhar kowa duk musulmi raka'a nawa yake? Raka'a huɗu ake yi. Ka taɓa jin wani ya ce ai shi yau raka'a biyar zai ai mata kwaskwarima ta koma biyar ko shida? Babu, ba saɓani, saboda addini ne. Tun daga zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ta sha alƙiyama haka take, ba za ta canja ba, saboda mai addini ne. Amma ita biɗa kullun sabunta ta ake. Yau in wannan yayi kaza, wani zai gano ai ya kamata a ƙara kaza. Tun daga maulidin ma lokacin da ake ada na Annabi ake, ko aka zo ana na shehu kaza, aka zo ana na waƙa, ana ta faɗaɗa, kuma da su ɗaya ake a shekara, rana haihuwa da sauransu. Yanzu sai a yi ka a yi tare, a yi ko a yi rakiya waye da sauransu irin wannan, saboda ba addini bane. Saboda haka ya kamata a gane wannan. Sannan daga cikin hatsarin biɗa shine mayar da ayyuka na musulunci da rashin karɓar su. Saboda mutum yana kan wata biɗa, za a kawo masa addini amma sai ya kore, a kawo masa sunna ya kore, ya ƙi karɓa, ya ƙi aiki da wannan. Daga cikin haɗarin biɗa shine zalunta Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Aka ce zalunta Allah shine idan ka kawo wani sabon abu a cikin musulunci, kana ganin cewa ka ha'inci Allah da manzon Allah, don Allah ya baka saƙo ta hanyar turo manzansa, ya gaya maka saƙo da ya kamata ka bauta masa yanda yake so. To ka ha'inci Allah, ka zalunci Allah, kuma ba wai Allah ka zalunta ba, ba manzon Allah ka zalunta ba, kanka ka zalunta. Daga cikin haɗarin biɗa shine afkawa cikin fitintunu da fita daga tafarki wanda yake ingantacce, tafarki ingantacce. Saboda dalilin hatsarin wannan sunna a wannan kai hatsarin biɗa, to mutane sai su afka cikin fitintunu kala kala. Akwai fitintunu gashi nan iri iri, tun daga kamar misali Rafida, ko wanda suke ake ce musu Qur'aniyun da sauransu. Duk wannan fitina ce da suka zo wanda ake kawo abubuwa, ake ƙoƙarin rushe musulunci, ake ƙoƙarin yaƙar saƙon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda duk da ba a san su ba, daga baya suka zo. To daga cikin hatsarin wannan biɗa din shine fadawa cikin fitintunu da fita daga tafarki ingantacce. Sai nau'o'in biɗa. Nau'o'in biɗa abu na biyar kenan. Biɗa nau'i biyu ce. A cikin nau'i guda biyu akwai wacce ta yi rassa kala-kala. Nau'i na farko shine biɗa ƙauliya, biɗa zance wacce ake furtawa, ake ƙudircewa a zuci, kaman zantuttukan Jahamiya da Mu'tazila da Rafida. Kaman Jahamiya da Mu'tazila wanda suke a cikin maganganunsu na biɗa shine kaman aka siffanta Allah da wata sifa, aka ce Allah yana da hannu, sai a'a ba hannu bane. Allah yana ji, sai a'a ba ji yake ba. Allah yana kyauta, sai kaza, su kore wannan sifofin Allah din. Kaga wannan biɗa ne, Jahamiya ce. Bangaren Jahamiya da Mu'tazila da Rafida wanda suke zagin sahabbai da cin mutuncin su da kafurta su, duk wannan biɗa ce munkara.
Biɗa mummuna a cikin musulunci. Sannan kuma da dukkanin firak, ƙungiyoyi wanda suke ɓatattu da abin da ya shafi abin da suke ƙudurcewa. Wanda shine nau'in biɗa na farko, itiqadiyya, qauliyya, itiqadiyya, wacce ake faɗa ake ƙudurce ta. Nau'i na biyu daga cikin biɗa shine bid'atun fil ibadat. Kusan mutane sun fi afkawa cikin wannan, musamman wannan zamani. Biɗa a cikin ibadu, ka ta'abbudu lillahi bi ibadatin lam yashra'aha, kama abauta Allah da wata ibada wacce Allah bai shar'anta ba. Ita tafi yaɗuwa a cikin mutane, yin biɗa, ƙirƙiro wata ibada a cikin addini. Suna da yawa. Daga ciki akwai kamar misali biɗa da take kasancewa a cikin asalin addini, a cikin asalin addini ko asalin ibada, kamar abin da ake farar da shi wanda babu shi a cikin shari'a, kamar wata sallah ko azumi wanda ba a shar'anta ba, ko wani taro wanda ba a shar'anta ba. Na ba da misali da shi ne kamar wannan sallah ɗin da zaka kirkiro ka ce zan dinga raka 20 kullum ƙarfe 10 ko da safi ko da rana ko da kaza. To wannan kirkiro ibada, duk da sallah addini ce, ibada ce, ya halatta koyaushe ka iya nafila, in dai lokacin da aka halatta yin nafila ne zaka iya nafila. To amma keɓance lokacin da adadin da ranar, to wannan shine sai ka kawo dalili, wannan shine biɗa ɗin. Ko wata sallah ko wani azumi, to wannan yana daga cikin wanda asalin kaga yana cikin asalin ibada ko asalin addini. To biɗa tana iya kasancewa a wannan ɓangare. Sannan akwai nau'i na biyu daga cikin biɗa wacce take kasancewa ƙari ne a cikin ibada wacce aka shar'anta. Ibada ce an shar'anta ta, to amma sai a ƙara wani adadi a ciki. Kamar misali, na ba da misali ɗazu, sallar la'asar ko azahar raka a huɗu ce, wani ya zo ya ce ai shi tai mai kaɗan, zai dinga yin biyar biyar ko shida shida. Kaga biɗa ne wannan. Ko ya ce ya zai rage kai, duk sallolinsa zai mai da ita mai raka'a huɗu da kuma raka'a biyu. Ziyara kenan, ƙari a cikin me abin da yake addini, abin da yake na shari'a, ka ƙara wani abu, ka wuce gona da iri. An gane? Nau'i na gaba, akwai biɗa da take kasancewa a cikin sifa yanda ake gabatar da ibada ɗin. Kamar misali, ya gabatar da wata ibada a siffar da ba a shar'anta ba, kamar yin azkar wanda aka shar'anta da sauti gaba ɗaya, shine a zo a yi ta zikiri la ilaha illallah, la ilaha illallah da sauti guda ɗaya. Kaga la ilaha illallah addini ne, shari'a ne, amma a taru a zagaye, wannan biɗa ne, ba a samu manzo Allah yayi ba ko sahabbai. Duk da zikiri abu ne da aka shar'anta, Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu zikrullaha zikran kaseera wasabbihuhu bukratan wa asila. Ya ku da nauka imani, ku ambaci Allah ambato da yawa. To kaga shari'a ce, zikiri ne wanda ya zo a musulunci, amma siffa yanda ake gabatar da shi sai ya saba yanda shari'a ta zo da shi, to ya zama biɗa ke. Kamar misali azkar, mun faɗi in aka idar da sallar farilla kowa zai yi zikirinsa ko, to aka zo aka taru aka yi waje ɗaya, wani yana faɗa, wani yana faɗa, wannan shi ne sai ya zama biɗa kenan. To shi da ya ce biɗa tana iya shiga cikin siffar yanda ake gabatar da ibada ba a siffar da aka shar'anta ba, kamar yin zikiri wanda aka shar'anta da sauti guda ɗaya, mutane su taru da sauransu, ko kuma ma yakunu bi taksisi waqatin lil ibada al mashru'a lam yukassisu ashar, ko kuma keɓance gabatar da wata ibada wanda shari'a ba ta keɓance maka ba. Kamar misali nisfu sha'aban da na faɗa ɗazu, a ce in watan sha'aban ya zo tsakiya to ana yin azumi, ana yin qiyamul layli wanda ma anzalallahu biha min sultan. Kawai in watan sha'aban ya zo kawai ranar mutum zai azumi, sannan zai kwana yana sallah. Sa aka yi manzo Allah yana yawan azumi ko a cikin watan sha'aban, ba a keɓance wata rana ba, a yana yawaita azumi sosai a cikinsa. Amma ka keɓance sai iya nisf ɗin, sai watan ya kai tsakiya ka keɓance shi da azumi da kuma sallah, to na shi ma yana daga cikin biɗa ta gabatar da ibada siffar da ba a shar'anta maka ba. An gane? Wannan su ne a taƙaice wasu daga cikin a nau'o'i na biɗa ɗin.
Abu na shida a cikin muhadarar mu shine dalilai da suke kaiwa ga bayyana bid'o'i a cikin al'umma. Wasu dalilai da suke sa bid'a ta yaɗu, ta yawaita a cikin al'umma, yana da kyau a kiyaye su, a yaƙe su. Wannan abubuwan da suke kawo yaɗuwar bid'a ɗin. Bid'a sharri ce, musiba ce a cikin addini, domin tana kawo naƙasu ga tafiya ta addini. Domin ita sunna za ga koyaushe cikin ta sauƙi ne, akwai dacewa. Wa ya kunna wannan abu? An gane ko? Sunna mai sauƙi ne, ko azkar na sunna za ka samu suna da sauƙi, suna da za ga adadin su bai kai ya kawo ba, adadi ne wanda yake ba shi da yawa saboda sauƙi na addini. Daga cikin dalilan da suke sa bid'a ta yaɗu shine aljahlu bi ahkamid din, jahiltar hukunce-hukuncen addini. Jahiltar hukunce-hukuncen addini yana daga cikin dalilin da yake sa mutane su farar da mai abin da suka ga dama a cikin addini, saboda mutum bai karatu ba, bai karanta addini ba, yana ganin addini ra'ayi ne kawai, abin da ya ga ya dace da tunaninsa da kwakwalwarsa sai ya zo ya gabatar. Kamar kiran sallah, wani zai zo ya kama yin kiran sallah kawai, ba a koya masa ba, bai koya ba, bai wa, ya zo ya takwaba, ya ta lahani. To koyo ake komai a cikin addini, ba kai tsaye ake yin sa ba. Sallah, karatun Qur'ani da sauransu da ibada. To mafi muni, mafi abin da yake sawa bid'a ta yaɗu a cikin musulunci shine jahiltar hukunce-hukuncen addini. Idan mutum ya jahilci hukunce-hukuncen addini, zai kai ga ya aikata abin da ya so a cikin addini, tunda bai da ilimi, bai da ilimin addini. To kaga dole za a ga abin da bai dace ba, za a ga abin da yake shi a tunaninsa haka ya kamata, bai auna da shari'a. Abu na biyu daga cikin abin da yake sa bid'a ta yaɗu shine ittiba'ul hawa, bin san zuciya. Da yawa akwai mutanen da suke sun san addini din, sun san daidai, to amma saboda san zuciyarsu da kuma me neman duniya da al'umma da mabiyansu da suke ƙarƙashinsu, suna karantar da su addini, suna ha'inta su, suna ɓoye musu gaskiya. San zuciya yana daga cikin abin da yake sa bid'a ta yaɗu. Mutum ya san daidai, ya karanta ayoyi, ya karanta hadisai, to amma saboda san zuciyarsa ko wani abu da yake nema ko yake samu a duniya, ba zai fito ya gaya mutane gaskiya ba. Wannan shi ma yana daga cikin dalilin da yake sa bid'a ta yaɗu. Abu na uku daga cikin abin da yake sa bid'a ta yaɗu a cikin al'umma shine at-ta'assubu lil ara'i wa rijal, yahulu bainahu ba ma yahulu bainal mar'i wa ittiba'i dalil wa ma'rifatil haqq. Shine ta'assubanci, kabilanci ga wasu mutane. Kai yan garinka kawai ka taso kaga ana kaza a gidanku, a garinku, a unguwarku, a jiharka, a ƙasarka, duk abin da iyayenka da sauransu, kawai su shi zaka bi kawai, ba maganar bincike, ba maganar neman dalili, ba maganar neman daidai da gaskiya. A ta'assub kenan. Kai ka taso kaga ana yi a garin, kai ma kawai ka bi. Wannan kuskure ne. Ko kuma bin wasu mutane na daban wanda yana iya shiga ya sa maka shamaki ga abin da yake bin dalili da kuma bin gaskiya. Kai wane kake bi kawai, duk abin da wane ya faɗa shi kenan, ko ya gaya ma hujja ko bai gaya ma hujja ba, ai malam wane ne ya faɗa. Wannan kuskure ne. Wannan zai sa ka aikata bid'a, kuma bid'a ta yaɗu. Ta iya yiwa duk wanda zai zo ya gaya maka magana, matuƙar bai ce maka Allah ba ko annabi, to wannan son zuciyarsa ne. Dole a gaya maka wannan magana da ake gaya maka daga aya kaza take ko hadisi kaza yake. Saboda haka, amma idan ya zamto kana ta'assubanci, kabilanci, bin wasu mutane ko bin wasu ƙungiyoyi ko bin wasu mutane, a saboda kana tare da su suna ƙungiyarka ko suna cikin garinka ko ƙasarka, dan haka kake bin su ba tare da bincike ba, domin shi ma yana daga cikin dalilin da yake sa bid'a ta yaɗu. Idan mutum ya kawo maka magana, ko da yana cikin ƙungiyarka ko yana cikin abin nan ɗinka, garinka ko ƙasarka, to ya baka hujjar da yasa ya gaya maka wannan magana, wanda zaka iya kafa hujja da ita wajen Allah subhanahu wataala. Ba wai wane ya ce ba, a'a, wane ya ce mun Allah ya ce, annabi ya ce, shine abin karɓa. Shari'a shine ma qala Allah wa ma qala Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Shari'a ita ce abin da Allah ya ce, abin da Annabi ya ce. Saɓanin haka kuma to ba shari'a ba ce. Sannan daga cikin abin da yake sa bid'a ta yaɗu a cikin al'umma shine at-tashabbuhu bil kuffar, kamanceceniya da kafirai. Wannan yana kasancewa a cikin al'umma, koyan kafirai a cikin al'adunsu, wajen bikinsu, wajen al'adunsu, wajen waye ɗinsu. To nan sai haifar game a cikin wajen ibadun kuma kuna yin bid'a. Kamar wajen bukukuna shine kaga musulmai su ma suna yin wannan, ko a ce za a yi birthday ko wannan musiba ce. A matsayinka na musulmi masoyin annabi wanda yake mabiyin annabi kana birthday, ya saba suna, ya saba addini, ba addini ba ne. Shekarunka sun tafi, kana kusantar ajali, wani ya kai shekara 60 yana ba shekara 70, wai munna cika jagawar shekararsa. Kuma abin da yake yaɗuwa kenan cikin mutane. Wannan ka sani kuskure ne, ba addini ba ne, wanda yake daina ba daidai ba ne. Alhini za ka yi shekara kaza ta wuce, koyi ne da kafirai. Birthday, tuna haihuwar shekara ta zagayo, na kai shekara kaza, a dinga ɗora hotuna, a dinga yanka kek, yi waye, duk ɗabi'a ce ta mushrikai da kafirai, su suke yin wannan. Saboda haka daga cikin abin da yake yaɗa bidiyoyi cikin al'umma shine koyi da kafirai. Koyi da kafirai yana daga cikin abin da yake yaɗa bid'a. Abu na bakwai, ma'ana hukumar bid'a, hukuncin bid'a a cikin addini da dukkan nau'o'inta, menene hukuncinta? Hukuncin bid'a haramun ce kuma ɓata ce, saboda farar da sabon abu ne a cikin addinin musulunci wanda Allah bai shar'anta ba ko manzansa. Kuma bid'a abin zargi ce, bid'a marduda ce, an maida ita ga ma'abocinta. Kuma duk wani abu da za a nemi kusanci da shi a matsayin addini, a matsayin ibada, wanda ya saba wa shari'a, shin wannan ibada itiqadiyya ce, kudirce ta ake? To wannan bid'a, an gane? Saboda haka hukuncin bid'a a musulunci shine haramun ci, bata ci, ba daidai ba ne. Shin wannan bid'a wacce ake furtawa ne ko wacce ake aikatawa ne a aikace? Saboda duk wanda yana shiga ƙarƙashin inda Allah yake cewa am lahum shuraka'u shara'u lahum min ad-din ma lam ya'zan bihi Allah. Shin suna da wasu abokan tarayya wanda suka shar'anta musu a cikin addini wata ibada wanda Allah bai musu izini ba? Sai ka kawo abin da ka kirkiro a cikin addini ko na bid'a da sauransu. Kana da wasu abokan tarayya ne da suke umarta ka, suke maka izini wanda Allah bai ce ka yi ba? To saboda haka shine maza Allah yake cewa man ahadasa fi amrina haza ma laysa minhu fa huwa radd. Duk wanda ya farar da wani abu a cikin addinin musulunci wanda baya ciki, an mayan masa. Wata ruwaya, man amila amalan laysa alaihi amruna fa huwa radd. Duk wanda ya aikata wani aiki wanda ba umarnin mu ba ne, ji manzo Allah, to an mayan masa, ba za a taba karɓa komai kyansa. In dai ba Allah ya ce kai ba, ba manzo Allah ya koyar ba. Don an ce wa ma ala rasuli illa al balagul mubin, ma ala rasuli illa al balagul mubin. Shi manzo Allah abin da yake shine isar da sako mabayyani. Wa anzalna ilayka dhikra litubayyana lin-nasi ma nuzila ilayhim. Manzo Allah an saukar da Qur'ani ya zo ya mutane bayani abin da aka saukar musu. Kai ba za ka iya ba, manzo Allah aka turo ya maka bayani, an ce kai sallah ga yanda za ka yi, kai azumi ga yanda za ka yi, kai zakka ga yanda za ka yi. Manzo Allah shi yayi bayani. Wani hadisin manzo Allah yake cewa a ko kuma kafin sannan, hukuncin bid'a, daga cikin bid'a ko wacce take kafirci ce tsantsa, kamar yin dawafi kewaye kaburbura dan neman kusancin Allah ko ma'abotan cikin wannan kabarin. Ka dinga dawafi ga kabari kana kewaya shi, kana kewaya shi, kaga bid'a ce ta kafirci wannan. Ko kuma neman, ma'ana neman kusanci ga wanda yake cikin kabari, kai masa yanka, ka yanka masa, ko kai bakance saboda shi, ko ka roƙi wanda yake cikin kabari, ko ka nemi agajinsa. Duk wannan yana daga cikin bid'a wacce take kafirtawa. Ka san bid'a kala kala ce, to wannan bid'a tana daga cikin wacce take fitar da mutum daga cikin musulunci. Daga cikin bid'a akwai wacce take hanyoyi ne da suke kaiwa zuwa ga yin shirka, ba wai kafirci ba ne. Kaman gini akan kabari, da yin sallah a wajen kabari, ko addu'a a wajen kaburbura. An gane?
Idan an mutu, mutum ya mutu, a zo a yi gini akan kabarinsa, a yi ado. An gane? A yi ado, a yi gini, a yi waye. Duk wani yana da cikin bid'o'in da mutane suka ƙirƙiro su, wanda hanyoyin da suke kaiwa zuwa ga yin shirka da kuma yin sallah a makabarta ko inda yake akwai kaburbura, ko kuma roƙa yin addu'a wajen kaburbura ɗin. Duk hanyoyin da suke buɗe ne zai kai ga a roƙi na cikin kabarin ko a bauta musu. Saboda haka wannan shi ma yana daga cikin bidiyoyin da mutane suka ƙirƙiro su. Daga cikin bid'a akwai wacce take fasikanci ne, kamar yadda kawarija muka faɗa ɗazu, kawarija da ƙadariya da murji'a a cikin zantuttukan su da aƙidunsu wanda suka saɓa wa dalilai na shari'a. Daga cikin bid'a akwai bid'a da take saƙo ce, kamar bid'a ta tabattul, shine rashin yin aure. Mutum ya ce shi ba zai aure ba, kuma yana da damar yin auren da komai da sana'a da waye, ya ƙi. Wannan bid'a ce wacce take ta saƙo. Da kuma yin azumi a tsaya a cikin rana, kamar misali mutum ya ce to shi yau zai ɗau azumi. Idan ya ɗau wannan azumi zai tsaya a cikin rana tun daga safe har yamma, ba zai shiga inuwa ba, ba zai zauna ba. Kaga wannan bid'a ce. Azumin shine addini. Kaga wannan bid'a ce ta saƙo misali. Daga cikin bid'a kuma akwai bid'a da take ta saƙo, fidiya. Mutum ya je ya fidiye kansa dan ya yanke kansa sha'awa ta jima'i, wai kada ya aure, saboda haka bari ya je ya fidiye kansa. Kaga shi ma wannan bid'a ce ta sabo, ba a ce kai haka ba. Bid'a shine mukhalafatu sunna, saba wa sunna. Daga cikin kamar yadda na faɗa, illolin wannan bid'a shine saba wa sunna. Sannan kuma daga cikin illar bid'a shine bata da kuma kaucewa daga hanya. Wannan dai yana daga cikin illolin wannan bid'a din. Idan ana aikata ta, daga cikin manyan illolinta shine mutum ya bata daga hanya ta gaskiya, sannan kuma ya kauce abin da yake hanya ta daidai. Ala ayi hal, a taƙaice saƙon da ake so a baka shine duk wani abin da yake na shari'a in ya rasa abubuwa guda biyu ba karɓaɓɓe ba ne. Abubuwa guda biyu malamai suke bayarwa na ka'ida shine duk abin da zaka yi a addini a matsayin addini, a matsayin ibada, abin da kake so ka nemi lada ko ka samu kusancin Allah, ka yi shi saboda Allah, al-ikhlas kenan. Sannan abu na biyu, ya dace da karantarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah ya karantar da kai. Idan ya saba, aka samu ɗaya ba a samu ɗaya ba, to ba za a karɓa ba. Idan kai abin dan Allah amma akan bid'a, wannan rusheshe sunansa. Idan kai abin akan ma'ana ba dan Allah ba, amma kuma dan ka yi shi da akan sunna amma ba dan Allah ba, shi ma ya rushe. Ko ka yi saboda Allah akan bid'a, ya rushe. Dole a samu abubuwa guda biyu: saboda Allah, a samu ikhlasi, sannan a samu mutaba'a, saboda Allah ka yi shi. Kuma ya kamata mutane su gane cewa addini fa ba ra'ayi ba ne fa, addini ba son zuciya ba ne, addini ba tunani ba ne, addini ba wai in zauna in ga abin da ya dace zan bauta Allah da shi ba ne. Tawfiki ne, kamar da malamai suke faɗa. Addini dacewa ne da yanda aka koyar da kai. Ba yanda zan yi ba, ma'ana ba ni da ta cewa, ba ka da ta cewa a cikin addini sai abin da Allah ya ce, abin da manzo Allah ya ce. Duk tunaninka bai kai ba, bai isa ba. Sahabbai sun fi ka tunani, sun fi ka ilimi, sun fi ka tsoron Allah, sun fi ka komai. Idan suka zo wani abu ya shige masu duhu, suna zuwa su tambayi manzo Allah, wa yasalunaka anil mahid, yasalunaka anil ahilla, yasalunaka anil kaza. Salati da manzo Allah ya ce, ya ayyuhal ladzina amanu, Allah ya faɗa, ya ayyuhal ladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Suka ce ya ma'aikin Allah, suka zo suka ce mun san yadda muke za mu maka sallama musamman a cikin sallah, to ya za mu maka salati ko ya mana? Sai manzo Allah ya ce qulu allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad zuwa ƙarshe. Kaga sun fika iya larabci, sun fika waye, ba su kirkira nasu sun yi ba, saboda sun san na annabin shine garanti, shine suke da ce ma'ana da hope din cewa wannan addini ne shi yake, shi aka turo da saƙon addinin, shi ya kamata ya karantar da addinin. Sai suka ce koya mana. Saboda haka sai ya koya musu salati yanda ake salatin annabi tun daga farko har ƙarshe. Saboda haka ya kamata a gane cewa duk wani abu da zaka kawo shi a cikin addini, dukkansa in dai da sifa addini ka kawo shi dan neman kusancin Allah, in dai babu a Qur'ani ko sunna ta annabi, to wannan abin mardudun ne, an mayar maka da shi, ba za ka karɓi shi ba. Ƙarshe ma za ka iya ɗaukar alhaki, za ka iya ɗaukar zunubi.
Saboda saba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Imamu Malik maganarsa ta isa, yake cewa duk wanda ya kirkiro wata biɗa a cikin addinin musulunci, sabon abu ya kawo shi a matsayin ibada, a matsayin addini, to yana riya cewa manzo Allah ya ha'inci saƙon Allah, manzo Allah ya ha'inci saƙon da aka turo shi da shi. Abinda biɗa take karantarwa kenan, abinda biɗa take mai haskawa kenan, ko da mai yin ta bai fito ya faɗa ba, a aikace abinda take nunawa kenan. Dan tunda mai yin ta ba zai zo ya ce ai ga abin da yake nufi ba, amma a aikace abin da yake nunawa kenan. Saboda haka daga cikin littattafai da ya kamata a karanta wanda za a samu a ɓangaren abin da ya shafi a biɗa din, akwai littafin al-I'tisam na Imam Shatibi, akwai Iktida'u as-Sirat al-Mustaqim na Sheikh Islam Ibn Taymiyyah, sannan akwai littafin Inkarul Hawadis wal Biɗa na Ibn Waddah, sannan akwai Al-Hawadis wal Biɗa na Ad-Dardushi, sannan akwai littafin Al-Ba'ith ala Inkarul Biɗa, sannan akwai littafin Minhajus Sunna Annabawiyya fi Raddi ala Rafida wal Qadariyya na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Sannan daga cikin littafan zamani na kusa-kusa akwai littafin Al-Ibda'u fi Madaril Ibtida na Ali Mahfuz kenan. Sannan akwai littafin As-Sunan wal Mubtada'at al-Muta'alliqa bil Azkar was Salawat na Sheikhul Islam a Sheikh Muhammad bin Ahmad Ashukairi Al-Hawamidi. Sannan akwai Risalatu Tahrir min al-Bid'a na Sheikh Abdullah, mana Abdul Aziz bin Baz. Haka dai akwai littafai da yawa wanda ya kamata a koma a karanta domin a ƙara samun kashafi, buɗi kenan akan abin da ya shafi ita wannan biɗa. Akwai abubuwa da yawa wanda lokaci ya riga ya ci mana, ba za mu iya faɗa ba, sai dai munasaba an ta kawo irin wannan, insha Allah za mu faɗa. Abin da na faɗa daidai, Allah ka bani lada ni da ku baki ɗaya, wanda ne kuskure Allah ka yafe mun ni da ku baki ɗaya. Marasa lafiyar mu gida da asibiti, Allah ka ba su lafiya, ka tashi kafaɗinsu, ka sa ka fara ne. Mamatanmu da suka mutu daga cikin dukkanin al'umman musulmai, Allah ka ji kansu, Allah ka yi musu rahama. Mutuwa an tamu ta zo, Allah ka sa mu cika da kyau da imani, Allah ka sa aljanna mu komo. Akwai matashi da ya rasu yau, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Yana daga cikin matasa wanda ake karatu da su, shi ma Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama, Allah ya sa aljanna mu kuma masa, Allah ya sa ya yi shahada a bisa wannan gobara da ta ƙona shi har Allah ya sa ajalinsa ne. Muna fata Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. In ta mu ta zo, Allah ya sa mu cika da kyau da imani da dukkanin sauran al'ummar musulmi baki ɗaya. Halin rayuwa na kunci da tsanani da rashin tsaro, Allah ka yaye mana, Allah ka mana sauƙi da taimako da gare ka, bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa assalamu alaikum.
Sannan kuma muna buƙatar al'umma ga duk wanda ya ga bidiyon mu ya yada shi ta hanyar group group na kamar WhatsApp, ga kuma abin da ya shafi su TikTok, Facebook, hanyar dai sadar da zumunta. Ya kamata duk wanda ya kalli bidiyon mu ya yada shi. Sannan kuma ga masu son su kawo wannan tasha ziyara, hanya a buɗe take. Za su iya tuntuɓar Malam Mustapha a hanyar ta hanyar lambarsa, sannan su yi masa magana. Hanya a buɗe take in Allah da kamar misali matasa, kowa inda yana so ya kawo ziyara a wannan tasha, hanya a buɗe take.